Daga haka alaƙa ta kulle tsakanina da shi, amma ba irin wanda kake tunani ba.
Ya salam. Yanzu ya ke so a yi? In sake ki, ki je ki aure shi, ko kuwa ci gaba da zama da ke? Duk da dai cewar an tafka babban kuskure a baya, kuma ni ban san me kike ɗauke da shi ba, sannan kuma hasali ma ban san cikar lafiyarki ba. Kuma a wannan yanayi kin san aure ba zai taɓa ci gaba tsakanina da ke ba. Ina ganin mafi alkhairi shine in sawwaƙe miki. Eh? Na baki.
Na rantse da girman Ubangiji da ya wannan Alƙur'ani da abin da yake cikinsa na gaskiya, wallahi Sani bai taɓa sani na ya mace ba. Na rantse da girman Ubangiji da ya wannan Alƙur'ani. Idan har ya taɓa sani na ya mace, ya Allah ka
Ya isa. Yanzu kina nufin ki ce tun da kuke da shi babu wata alaƙa da ta taɓa shiga tsakaninku? Ko kina nufin ki ce mun akwai hijabi tsakaninki da shi?
Wallahi ba abin da ya taɓa shiga tsakanina da shi. Sani bai taɓa taɓa jikina ba. Sai sau ɗaya. Shi ɗin ma ina yanka abu ne a kicin wuƙa ya yanke ni. Shi ne ya zo ya ɗaure min wajen. Amma bayan nan babu abin da ya sa ya taɓa taɓa jikina. Lokuta da dama yana nema na don biyan buƙatarsa. Amma sai dai mu rabu da shi cikin tashin hankali saboda ba na amince mishi da hakan.
Me na wani tsorata? Babu wani abu tsoro, ba aljini ba ne a gidan, muzuru ne kuma na kore shi ya fita. Tsoraciya.
Duk wata mace da ta samu surar irin taki dole ta zama abar ɗaukar hankali. Ya kamata wannan ta zama ita ce rana ta farko da zan korar da ƙishin ruwan da na daɗe ina yin dakonsa.
Haba Sani, don Allah ka ƙara haƙuri. So nawa nake faɗa maka? Bai kamata a ce mun ɓata soyayyar mu ta gurɓatacciyar hanya irin wannan ba. Don Allah don Annabi ka ƙara haƙuri, mu bari sai lokacin da ya dace.
Yau ɗin ma bai zai yi ba? Ki haƙuri ki bani wannan dama. Kin ji?
Ba na son in ji wata kalma daga bakinki idan dai ba buƙata ta zaki biya mun ba.
Wallahi Allah shi ne shaida ta akan duk abin da na faɗa maka.
Allahu Akbar. Lalle musulunci ya yi gaskiya, kuma haƙiƙa shine turba madaidaiciya. Duk kuma wanda ya gan shi haƙiƙa sai ya ga kuskuren rayuwa. Wannan laifi ba naki ne ke kaɗai ba, har da ni, ni da ke mun yi tarayya a cikin wannan laifi. Na yafe miki. Kuma shi ma Sani, bisa yadda kika bayyana shi yana da gaskiya, na yafe masa. Kuma shi ma harbin da na yi masa yana da haƙƙi a kaina. Ina roƙon sai ya yafe mini. Dama zuwa na da na yi airport ba wai na je ne domin na koma ba. Na je ne domin na yi clearance, ayyukana za su dawo nan gida. Kin ga muna nan tare da ke.
Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka dawo min da farin ciki na gida.
Ki daina kuka, yanzu ba lokacin kuka ba, lokaci ya wuce. Yanzu lokaci ne kuma da za mu fuskanci sabuwar rayuwa.